محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Laraba, watan Al-Muharram yana da kwana 22, 1445 Hijiriya, kuma yau muna 9 ga watan 8, 2023 miladiya. Wannan shine darasinmu na 94 a cikin karatun Muktasar Sirati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Siratu Ashabihi al-Ashara, wanda a hankali har muka zo kan tarihin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Rabi'ul Khulafa'ir Rashidin, wanda kuma yau ina jin shine zama na biyar a halkar tarihinsa ko na shida. A yau insha Allah za mu shiga, dama muna magana akan rayuwarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fagage da yawa da suke buƙatar a fito da su saboda manazarta da almajirai, ɗaliban ilimi da masu son jin tarihi, sannan kuma a gyara ƙarerayin da wa'yansu suke yi da sunan cewa su suka san Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To yau inda za mu shiga shine jarumtar Sayyidina Aliyu da kuma rayuwarsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta gida ba, ta fagen fama. Tunda muna magana akan falalolinsa ne da darajojinsa, to wannan tafiyar za ta ɗan ɗauke mu zuwa ga muraja'a kaɗan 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 ta yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kafin nan na jiyo muryar Malam Miftah, ban dai gan shi ba, gashi can na gan shi, wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka buɗe wannan karatun da su tun a Shama'il Muhammadiyya. Kuma Allah ya sa mutum ne mai himma ƙwarai da gaske da jajircewa, ya tafi Sudan ya yi karatu, kuma bai dogara da iya ya samu takarda ya dawo ba, sai Allah ya ba shi dama ta ya mai da hankali ya yi karatun addini da gaske, wanda zai iya bautawa Allah kuma ya iya sanar da mutane, kuma sai Allah ya dafa masa, ya zama yana cikin ɗaliban da ake alfahari da su. Alhamdulillah, kun dai ji karatunsa yanzu, ina sanin ɗan ɗaga ƙafa bayan na iso domin na bashi mutanaffas, na mazaci ya kamata ya ɗau lokaci sama da haka, wanda ko yanzu da rayuwanmu ba za mu wadatu ga biran karatunsa da ire-irensa ba, wanda kuma da ta Allah za ta kasance a yau, Allah ya kaddara rayuwarmu mu koma zuwa ga Allah, to akwai waɗanda kai tsaye ba wai farowa za su yi daga farko ba, kawai ɗorawa za su yi su ci gaba. Kuma yanzu da muke da ran ma dama an fito gogayya ne da gwagwarmaya. Ya yi digirinsa na farko, ya yi digirinsa na biyu, kuma yanzu ya himmatu akan digiri na uku insha Allah. Muna fatan Allah ya dafa masa da shi da sauran ƴan uwansa almajirai, kuma Allah ya taimake shi bai shagalar da kansa akan abin da ba shi da amfani ba. Domin ita da'awa babbar ribarta shine Allah ya taimake ka ya zama kullum amfanar da mutane kake. Kullum in ka zauna ci gaba kake yi daga inda ka zo ka samu waɗanda suke yi suke yi. In akwai kuskure, ka yi amfani da hanya ta hikima da baiwar da Allah ya baka ta ilimi da ƙwarewa wajen gyara kuskuren. Ba wai kullum ka zo ka dakatar da mutane a tsaya cak wuri guda ka fara duba wancan da wancan da wancan da wancan ba. Allah ya sa mu dace. To kun sani mun riga mun gama karanta abin da ke cikin littafin game da tarihin Sayyidina Aliyu. Abin da ya rage mana shine ta'aliki da muke yi wanda yake ƙari akan abin da ke cikin littafin. To kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙoƙi wanda an yi saɓani akan adadin yaƙoƙin da yayi, amma dai sun haura 40 a magana mafi inganci. Wani yaƙin da kansa ya shiga filin dagar aka buga da shi, wani yaƙin kuma ya tura waɗanda za su wakilce shi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma duk mataimakansa a yaƙin nan su ne sahabbai. Saboda haka Allah ma da kansa ya gaya manzo Allah sama, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kuma babbar manufar yaƙin shine wato dakatar da zaluncin waɗanda ba su yarda a bautawa Allah shi kaɗai ba. Su suna ganin dan me musulmai za su ware su bautawa Allah shi kaɗai, kuma dan me za su hana a hana su. To wannan hanawar da suka yi, an ba su duk wani uzuri da za a ba su.
Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Da can da ya Rasulullahi mun fagaji da kaskancin nan mutanen nan, sai a ce kuffu aydiyakum, ku dai kowa ya aje makaminsa, ku ci gaba da gina tauhidi da aqida da kyakkyawar mu'amala. An ta yi har dai sai da tura ta kai bango, suka kori manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa daga Makka, ya koma Madina ma ba su ɗebe tsammani ga biran cewa sai sun ga bayan manzo Allah sallallahu da mutanen Madina ba. Su kuma mutanen Madina suka sha alwashi cewa dama takubbansu ba su gama bushewa da jinin yaƙe-yaƙen jahiliya ba, to kuma yanzu ba za su bari a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sun karɓi amana, don haka wanda duk ya ga zai iya yanzu. To daga nan ne sai Allah ya ba da umarnin cewa yanzu fa iya kare kanku. To tun daga nan ne sai manzo Allah sallama ya fara ɗaukan matakai na nuna wa mutanen Makka cewa a shirye yake, har ta kai aka zo aka yi taho mu gama, wanda kuma daga nan in an gama da wannan sai a taro wancan, in an gama mafiya yawan yaƙoƙin da manzo Allah sallama yayi kariya yake zuwa yi, ba zuwa yake ya kai wa mutane farmaki ba. Tsirarin da ya shi ya kai musu farmaki to galibi suna da barazana ne game da tabbatuwar hukuma ta musulunci. Shi kuma musulunci ya yi ƙarfin da dole sai da hukuma sa'annan za a samu zaman lafiya. To manzala sallama kamar Tabuka da ya ji shirye-shiryensu da take-takensu ya je ya kai musu farmaki. Banal Mustalik da ya ji take-takensu da shirye-shiryensu ya je ya kai musu farmaki. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi. To sahabbansa su suka taimaka masa gabaki ɗayansu umuman sun cancanci lambar yabo, domin su ne Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. سنة وإن صحابة to a cikin su Sayyidina Aliyu yayi fice, domin falalarsa ta farko shine ka rubuta a cikin zuciyarka ka haddace shi. Duk wani yaƙi da manzo sama ya ji, in dai ka ji manzon Allah a wurin, to da Aliyu a wurin, in banda yaƙin Tabuk. Shi kuma abin da ya hana shi zuwa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yi. Da haka in ina kuke mawaka da kuke neman bayanai game da Sayyidina Aliyu, ku riƙe wannan. Na ɗaya daga cikin falalarsa shine duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa da sunan ɗaukaka kalmar Allah da kare addinin Allah, da Aliyu aka je. A ranar Tabuka ne kawai manzon Allah ya ce ka tsaya ka wakilce ni a gida. Wannan ita ce falala ta farko. To sai kuma mu tafi mu biya ƙoƙin shi sa na ce za mu ɗan yi muraja'a kaɗan. Yaƙin Zul'ushaira, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana Madina tun a shekarar farko, sai ya ji kishin kishin cewa mutanen Makka sun saci hanya, sun aika da wasu karabka. An san karabka ko? Me karabka? Dama karatun nan namu akwai Hausa a cikinsa. Ayari? Yawwa, to anan Allah ya ji kan Farfesa, ba dan ya mutu ba, Farfesa ɗan Datta Abdulkadir. A wata shekara, idan ban manta ba, a shekarar ko 2008 ko wani abu mai kama da haka, a Jami'ar Bayero ya gabatar da wata kasida akan kusakurai da ake yi na Hausa a labarai da tashoshi na rediyo. To anan ya tattauna akan kalmar zuga da tawaga da ayari da gungu. Da zuga da tawaga da ayari da gungu. Yace a yawanci idan ka ji an ce tawagar kaza, to galibi ba mutanen kirki bane a ciki. Duk da dai Allahu alamu ijtihadi ne.
Kuma Bahaushe ne, kuma masani ne manazarci wanda ya isa ya faɗa a babu. Kamar da haka kuma ba a rufe ƙofar ijtihadi ba, wataƙila za a iya samun wani shi ma wanda yake da gogayya ko da ba Farfesa ba ne iya cewa a'a, ina da dalili na, ai wani mawaƙi ya taɓa cewa kaza, wani mawaƙi ma ya taɓa cewa kaza, a karin magana kaza an ce kaza, kuma ya zama ya tabbata. Amma dai ai dai faɗa ce tawaga, ba za ka ce shugaban ƙasa ya zo da tawagarsa ba. Tawaga yawanci sai kamar mai dawa ko kuma ‘yan daba ko ‘yan fashi ko wani abu mai kama da haka. Domin mu ce tawaga ba, ya za mu ce kenan? Ayari. Yawwa, ayari ya ɗan fi kusa da daidai. To in an ce karafka mai kenan? Ayarin mahaya. Ayarin mahaya su ne karafka ko? Haka ne? Za a tambaye ku nake, ni ma ba wai dole ya zama na sani ba. Ku ƙari juna ilimi. Yau an ce karafka shine ayarin matafiya waɗanda suke da wata manufa a tafiyar tasu, ko da sunan kasuwanci, ko da sunan a cirani, ko kuma wata tafiya ta ibada, shine ake cewa karafka ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji labarin cewa ga wata karafka ta Qurayshawa, mutanen Makka kenan. Aka yi karo-karo na kuɗi aka haɗa musu, suka ebi kayayyakin da suke a wannan yankin suka siya, suka lafta wa raƙuma za su kai ƙasar Sham. To ita Sham arewa da Makka take, arewa mafi nisa, Madina kuma arewa matsakaiciya. Saboda haka idan zaka tafi Sham daga Makka, lallai sai ka bi ta yankin Madina, sannan ka ɗauki hanya ka shiga ka bi ta Tabuka. To manzo Allah sallallahu alaihi da ya ji wannan labarin, da kansa sai ya ɗebi mutum 200, amma dukkan su ba ɗan Madina ko ɗaya. Iya waɗanda suka yi hijira ne manzo Allah ya tsince su, tunda a lokacin ba a farlanta fita yaƙin ba. Yace ku zo mu je, saboda kai misali ka kaddara kai ai gidanka wane ne ya cinye gidan, ba akwai kuɗinsa a cikin wannan tafiyar. Kai gonarka ai wane ne ya cinye yana maka da kuɗinsa a ciki. Kai akwai kuɗinka a hannun wane da ya hana ka, to mun ji labarin ga sanan sun taho. Kaga me za a je a yi kenan? Karɓo haƙƙi ko ƙwato haƙƙi. Manzo Allah sallama ya fita da shi da waɗannan sahabban har sai da ya kai wani waje da ake kiransa Zul Ushaira. To da ya je wannan waje shine ya samu, sai ya zanto shirin da suka yi kafin su isa wurin, sun yi tsammanin za su riga karafkar, domin manzo Allah yana Madina. Tunda ayarin ya taso manzo Allah yana da labarin ayarin. To tunda ba sabawa aka yi ana yin irin wannan fitar ba, sun tsara su riga ayarin zuwa. To ikon Allah suna isa Zul Ushaira sai aka ce ai ayarin tuni ya huce tun lokaci ka. To kuma ba a yi shirin da za a bi ayarin ba. Nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to ba za mu yi komawar banza ba. Akwai Banu Mudlij wanda su kuma mazauna ne na wannan yankin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to bari mu kulla alaka ta diplomasiya da su. Saboda Balarabe in ya yadda kuka kulla alaka da shi to ba zai bari a cuce ka ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sulhu da su akan wani ba zai zo ya hada baki da su su cuce shi ba. Shi ma kuma zai ba su kariya in suna buƙata. Sai manzo Allah ya koma zuwa Madina. To wannan yaƙi shi ake kira yaƙin Zul Ushaira. Abin da yasa aka kira shi da yaƙi tunda sun fita da niyya komai ta fanjama fanjam, don haka Allah ya rubuta musu ladan. To wanda duk yake cikin mutum 200 nan yana da wata falala ta musamman. To Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara yadda a gare shi, da shi aka je wannan yaƙin. Lokacin da za a fita nema manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shigo yana neman Aliyu. Fatima ta ce ya fita cikin fushi, ashe wani ɗan abu ya shiga tsakaninsu. Manzo Allah sai ya ce to ina Ali zai tafi in bai zo wajen manzo Allah ba? Sai masallaci. Manzo Allah ya shiga masallaci Sai tarar da Aliyu a kwance, har ƙasar masallaci, yashin masallacin gaba ɗaya ya baɗe masa fuska, yana bacci. Sai manzo Allah ya ce masa qum Aba Turab. A wannan lokacin ne aka sa wa Sayyidina Ali suna Abu Turab, kamar yadda Ibn Hisham ya kawo, kafin shi kuma al-Imam Muhammad ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqatul Kubra ya kawo, da kuma al-Imam Ahmad a cikin Fada'ilu as-Sahaba, da kuma wannan bayanin al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawace shi a cikin al-Mustadrak bi sanadin sahihin aqarrahu alayhi adh-Dhahabi game da batun wannan. To saboda haka sai na Aliyu da shi aka je yaƙin Dhul Ushaira. Wasu na cewa Dhul Ashira, amma Ushaira ne daidai, shine dabtin daidai, wanda idan ka koma cikin Mu'jamul Buldan zaka ga dabtin haka yake, Ushaira. To akwai wasu yaƙoƙi irin su Ghazwatu Al-Abwa. Al-Abwa wani gari ne, wata karkara ce wacce in ka baro Madina kai hanyar Badar ka huce kamar zaka je Yambo, a hanyar Yambo ɗin anan Abuwa ɗin take, tsohuwar hanyar Makka da ake bi, ko in ce tsohuwar hanyar Jidda da ake bi, wanda a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi ije, kuma da Aliyu aka fita. Shi ma ɗin dai ya je ne domin ya tara wani ayari na Qurayshawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wajen shi ma ba a samu an fafata ba a lokacin. Shine ma a wannan ne kissan nan ta faru. Manzo Allah sallama nan ma ya sulhu da wasu mutane. To kuma daga nan sai manzo Allah sallama ya tuna cewa a nan garin ne lokacin yana ɗan shekara 6. Kun ga ya ƙara shekara 34, sannan ya zo ya ƙara shekara 13. Kaga 34 ga 13 ya zama 47, shekara 47, amma bai manta ba. Sai ya ce to a nan aka binne mahaifiyarsa. Manzo Allah ya ta bi, ya ta bi har sai da ya tuna inda kabarinta yake, ya gano wajen. Amma kafin ya tafi, kamar yadda Muslim ya rawaito min hadisi Abi Huraira, sai da ya roki Ubangiji akan a bashi izini ya tafi ziyarci mahaifiyarsa. Nan ne ma sahabbai suka ganshi yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, har ya ba su tausayi. Su ma suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, suka yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi bai shiru ba. Daga baya da ya shiru, sannan aka samu lokaci aka tambaye shi, sai ce na roki Allah ne ya bani izini in ziyarci mahaifiyata, saboda manzo Allah sallallahu yana kaunarta, dan ita ma ta kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ba shi dama, sai ya je. Yace to na roki Ubangiji ki bani dama in roƙa mata Allah, sai ba a bani dama ba. To wannan damar da inema da kuma ƙaunar da take cikin zuciyarsa game da mahaifiyarsa da matsayinta a wurinsa ya sa zuciyarsa ta karye ya yi kuka, saboda Annabi sallallahu alaihi ya fi kowa tausayi da rahama sallallahu alaihi wasallam. To a ghazwatul Abwa ne, to da Aliyu aka je wannan. To sai ghazwatul Badar. Badar an yi shi guda biyu, akwai Badar ula, akwai kuma Badar kubra. To bayan an yi Dhul Ushaira da 'yan kwanaki, to anan ne wani mutum da ake kiransa da suna Kurz ibn Jabir ya kai wani sumame na fashi akan garken raƙuma da bisashe na mutanen Madina. An san bisashe ko? Me bisashe? Eh? Tumakai da awakai. In ka ce dabbobi komai ya shiga ciki ke. Yawwa, muna da Hausawa sosai a wannan majalisa. To ya kai wani sumame na fashi akan wasu bisashe da raƙuma garkensu. To sai manzon Allah ya ji labari. To daga cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka shine yadda mutanen Madina suka fidda shi kunya, shi ma zai fidda su kunya. Take manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da aka ji labarin cewa Kurz Ibnu Jabir ɗin ya zo ya yi wannan fashin ya wawari dabbobi. Sai maza Allah take ɗau rinduna da tawaga suka fita. To da suka fita, kafin ya fitan sai da ya shirya duk abin da zai faru ya faru, dan ba zai yi mutanen da suka ba mu aminci a zo a cuce su ba. Dukiyar ta mutanen Madina ce, amma sun ba shi jagoranci. Ta yaya kana jagora za a dinga cutar mutanen ka ka zuba ido? To maza sama sai da ya shirya tutar yaƙi domin a shirye ya fita. Dan an saukar da udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To da ya tashi a ranar wanda ya riƙe tutar Sayyidina Aliyu ne, Allah ya kare da. Saboda in kana neman bayani ka je ka karanta yaƙin Ghazwatu Badr al-Ula. To a nan ne fa manzo Allah sallallahu alaihi ya kai wata zaza da ake kiranta Wadi Safwan. An san zaza ko? In aka ce zaza da Hausa shine kwari da mutane ke, ko kuma kwarin da ke tsakanin duwatsu. Wani dutse ne can, can ma dutse ne, can ma dutse ne, to akwai sarari da inda ake iya rayuwa a wurin, wanda shi kuma ba dutse ba ne, kwari ne. Wannan wurin shi ake kira wadi. Ana jam'insa akan audiya da wudiyan. An fahimta ko? To da Hausa ana cewa zaza, amma wani lokacin malaman zaure sukan fassara shi da rafi. Dalili ko saboda inda Bahaushe yake rayuwa ba a cika samun zaza ba, amma wurin da yake makofin zaza wanda duk abin da ke faruwa a can yakan faru shine rafi, inda mutane suke rayuwa, inda kusa da rafi. To wannan wadi din shine Wadi Safwan bisin walaysa bisad. Kusa da Badar ne, nisansa da Madina bai fi kilomita 100 da ɗan ɗoriya ba, bai kai 120 ba, shi inda Wadi Safwan ɗin yake. Amma duk ka iya cewa yankin karkarar Badar ne, ita Badar ɗin karkara ce wanda ana aka yi Albadarul Kubra. To da manzo Allah sallama ije nan, shi kuma Kurz bin Jabir ɗin yayi sansani a nan baya. Jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya gudu. To shi ma ba a same shi ba. To manzo Allah sama da aka yi atisaya a wurin, to labari ya dan fara yaɗuwa cewa manzo Allah sama fa tunda izo Madina fa bai zauna ba fa, a shirye yake duk wanda ya nemi ya ga bayan musulunci manzo Allah sallama daidai yake da shi. Wannan ma ya dan ƙara shigar da tsoro da razani cikin zukatan ƙauyawan da suke gefe, domin suna jin ana kai kora. Wannan ghazwatu Badar ne sai ake kiransa ghazwatu Badar, yaƙin Badar. To amma an fara kiransa da Badar ne kafin a je a yi ɗauki ba daɗin Badar babba. To shi yasa sai malaman tarihi suke ce masa Badarul ula, Badar, Badarun al'ula, Badar na nawa? Na farko. To da aka shiga shekara ta biyu a watan Ramadan, nan ma manzo Allah sai ya ji labarin cewa gashi nan an hada laftu. Me laftu shi kuma? Eh? Me laftu? Kayan da ake dora a bayan raƙumi shine laftu. To an hada laftu da kuma ayari na fatake ɗauke da dukiya mai tarin yawa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan Sakhar ibn Harb al-Amawi al-Qurashi. Kuɗin kuma na mutanen Makka ne, tattalin arzikin Makka ne aka tattara, aka sai kaya, aka yi Yaman da su, aka yi Sham da su, domin a je a sayar da su a Sham, daga Sham kuma a siyo kayan da nan kuma ake buƙata. Sai manzo Allah ya ji labari. Kullum manzo Allah cikin tunani yake akan me zai iya kawo ci gaban al'umma, baya ga wahayi da yake sauka a gare shi. Jin haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da lissafi, bai sanar da kowa da kowa ba, amma in ka cancanci a yi shawara da kai za a sanar da kai iya inda za a yi shawara. Har sai da ayarin ya isa Sham.
Sannan maza su ya fara nazarin hanyar komawa, ya fara nazarin ƙabilun da suke hanyar, kuma yana yi yana nazarin motsin wannan karafkar ta Abu Sufyan. Har sai da ya ji labarin Abu Sufyan yana shirin dawowa. Kuma za su ma yakan fita da kansa neman labari, yakan tura a yi shiga burtu domin a je a jiyo masa labari na wannan ƙafilar, wannan karafkar. Haka aka dinga yi. To anan ne har manzo Allah sama ya ƙirga a iya lissafi da kiyasi daga inda suke kafin su zo wuri kaza za a yi kwana kaza, to mu kuma daga nan kafin mu kai wuri kaza din za a yi zuwa lokaci kaza. Manzo Allah sama sannan ya tashi mutum 300 da wani abu har da shi a ciki. Aka fita, kuma da aka fitan ba wai zama aka yi ba, ana fita ana fita. To shi ma kuma Abu Sufyan tunda ya san sun kori manzo Allah sama, kuma an ji labarin dan atisayen da manzo Allah sama yayi na dan Abuwa, Zul Ushaira, Badr al-Ula da wata sariya da aka kai can aka kai nan, shi ma yana fargaban za a iya kawo masa farmaki. To dan haka yana ƙoƙarin ya sai hanya, kuma dama hanya ba ka rasa ta da 'yan fashi wani lokacin. To yana ƙoƙarin ya ƙulla alaƙa da ƙauyawan da suke kan hanyar don su dinga ba shi labari. To shi ma ta hanyoyinsa sai ya ji labarin motsin da manzo Allah sama yake. Sai zanto shi Abu Sufyan yana ƙoƙarin ya ɓoye tafiyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi, ashe kifi na ganin ka mai jar koma. Shan kuwa manzo Allah sallama yana nasa shirin. Abu Sufyan yana matsowa, manzo Allah sama yana matsewa a masa shan kai. Yana matsowa yana matsawa, yana matsowa yana matsawa, kuma kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya samu bayani da labaran da za su taimaka masa a bisa manufarsa. Shi kuma za su soke su datse ayarin su kaɗo kansu Madina. Dama ai dukiyar har da dukiyar mu a ciki. To Abu Sufyan da ya ga haka, tun yana yin abin shi kaɗai, tun yana yin abin shi kaɗai, har daga ƙarshe dai ya ga ba zai iya ba. Da shi ne ya aiki wani bawa da ake kiransa Damdam ibn Amir al-Ghifari akan ya je Makka ya sanar da mutanen Makka halin da ake ciki. Su kuma ana gaya mutanen Makka akwai Abu Jahal, akwai Umayyah ibn Khalaf, akwai Utbatu da Shayba ibn Rabi'a, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayth. Ga sunan dai burjik wa'anda da dukiyarsu a cikin wannan tafiyar, kuma dama a cike suke da haushin manzo Allah sama. Take suka ce to a shirya runduna, aka yi shela aka tara tawagar mutum 1000. Kafin su ƙaraso Badar za su iya yin kwana 7, sati guda zuwa 8, amma haka suke naɗa tafiyar, suke naɗa tafiyar. Kafin su ƙaraso manzo Allah sama ya jiyo motsin tafiyar su, aka ba shi ya samu labarin cewa to fa su ma ga su nan sun taho. Duk inda suka sauka manzo Allah yana ji. Nan kuma ga Abu Sufyan, shi ba wa'annan ne a gabansa. Can suna matsowa, nan suna matsowa, can suna matsowa, nan suna matsowa. To sai aka raba hankalin rundunar musulunci biyu. To kafin su ƙaraso ne manzo Allah sama ya tara sahabbai ya ce musu me shawara, ina ya kamata mu kuma yadda hankali. Da yawa daga cikin suka ce ai kawai mu mai da hankali akan abin da muka fito nema, daga baya sai mu ga yadda za a yi. Wasu kuma suka ce to ai in muka bari can ɓanna za su yi mana. Wasu suka ce to ai shikenan in muka yi haka bawan bawan kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. To ana haka ma, to Abu Sufyan da ya ga haka sai ya shaci numfashi, sai ya bauɗe wa hanya, sai ya ɗau wata hanyar daban. To sai ya zama dole musulmai ba su da wani zaɓi sai su tunkari wannan hanyar. To su sun taho daga kudu, su kuma sun taho daga arewa, sun biyo ta Shumais, sun ratsu sun shigo ta Yambo, sun biyo ta gaɓar teku, tekun Rais kenan wanda ya haɗe da Jidda, kuma shine dai Al-Baharul Ahmar. Dan haka suna cin al'udwatul quswa, su kuma sun fito daga kudu suna al'udwatul duniya.
To a nan ne sai suka haɗu a Badar. Shine Badarul Kubra kenan, wacce Allah ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, ya ambace ta ƙarara kuma ya nuni zuwa gare ta. Ambatan ala sabilil misal, Allah subhanahu wa ta'ala ce walaqad nasarakumullahu bi Badr, walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Kun ga a nan an yi tasrifin Badar din ala annahu ismun munsarif, ismun arabiyyun munsarif, wa illa in ya zama alamun ne ala makanin yamna'uhu min as-sarfi al-alamiyya, ko ba haka ba ne? Walakinahu surrifat li aghrad sarfiyya qad yatulu dhikruha huna. Wa antum adilla. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kira ta da suna yawmal furqani, yawmal taqal jama'an. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su qad kana lakum ayatun fi fi'ataini iltaqata, shi ma dai Badar. To da Sayyidina Aliyu aka je wannan yaƙin na Badar, da shi aka je yaƙin Badar. To sanda aka fita, ya kubanta ba yaƙin, ba tarihin yaƙin Badar muke ba ko? Ai mun yaƙin Badar tun a baya. Muna tarihin Sayyidina Aliyu ne muka dan yi muraja'a. To shekarar Sayyidina Aliyu nawa lil ma'lumiyya sanda aka yi Badar? Shekararsa 25. Shekararsa 25, saboda Badar an yi ta a shekara ta biyu ne. Ka hada da shekara 13 ya zama nawa kenan? Kaga da shekarun da aiko manzo Allah sama kenan gaba ɗaya sanda aka yi Badar an aiko Annabi sama ne da shekara nawa? 15, tunda ya rayu 13 a Makka ya zo shekara 2 a Madina. 15 aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin Sayyidina Ali yana da shekara nawa? Ikhtalafu. Amma a magana mafi inganci a lokacin bai huce shekara 10 ba, bai dai balaga ba. Abin mamaki shine mutum 310 wani abu ne aka fita yaƙin Badar, amma gaba ɗaya ababen hawan da aka tafi da su raƙuma dai 70 ne, raƙuma 70 ne. Kuma a lokacin dawakai ba su da yawa. To Zurr ibn Hubaysh at-Tabi'i ya rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Nasa'i ya fitar a cikin Al-Kubra, wal hadithu rawahu Ahmad wa rawahu Ibn Hibban wa sahahahu. To daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa annahum kanu yawma Badarin, inji Zurr ibn Hubaysh, ya ce Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ranar Badar kullu thalathati ba'irin kanu yawma Badarin baina kulli thalathati ba'irin, mutum uku ake ba su raƙumi ɗaya. Kai wane da wane da wane, tafiyar kilomita 120 fa, amma da raƙumi ɗaya za ku tafi ku uku. Kuma in wannan da wannan suka hau, wannan ya ja. Idan aka yi tafiya zango kaza, wannan ya sauko, wannan ya hau. In aka tafiya zango kaza, shi kuma wannan ya sauka, wannan ya hau. Su uku ne, ya ta'aqabuna ala ba'irin, ya ta'aqabu as-thalathatu ala ba'irin. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa kana zamili, wa kana zamilayya, ko wa kana zamilai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ranar Annabi sama shi da kansa, ba a ce a ware na Annabi shi kadai ba, kaji adalci, shi da kansa su uku ne. To su waye cikon biyun? Aliyu wa Abu Lubaba. Da Aliyu da Abu Lubaba su ne su uku da manzo Allah sama da Aliyu da Abu Lubaba da aka kakkasa, sai manzo Allah ya zaɓe su da Aliyu da Abu Lubaba, su uku ne a raƙumi ɗaya. Fa idza hanat uqbatun nabi sallallahu alaihi wasallam, idan lokacin saukar annabi yayi daga kan raƙumin, qala sai irkab ya rasulullah. Da Aliyu da Abu Lubaba ya ce ya rasulullah, mun ban maka kamun mu. Haka ake cewa, ya ake cewa da Hausa? Idan kuna tarayya a abu ɗaya, wannan yayi ya ba wannan, ya ba wannan, in an zo kanka ya ake cewa? Eh, na'am, A'a, ba haka nake ne. Eh, kamu ake cewa, saboda an samo shi asali ne daga shan fura. Idan aka samu ƙoƙon fura guda ɗaya da ludayi ɗaya kuma da mutum uku a kewaye ko biyar, ya ake yi? Kamawa ake yi. Ma'ana ka riƙe ludayin ka sha, in ka gama sai ya zama ka bawa na kusa da kai, sanda ka bashi ya zama mai ɗinsa kamunsa. To haka ko a abin hawa ma sai a ce kamun wani, duk da dai zaka iya cewa hawan wani, amma in Bahaushe na ƙwarai irin mu 'yan karkara riƙe, wasu sun ce wai ta yaya ma za a ce mutanen Gwale sun zama Hausawa? Kalmar Gwalen ma wai an ce asalin ta tsohon Fulatanci ne. Haka ne? Akwai wa Fulatani a nan? Ciyaman ba iya Fulatanci ba. Kwasarawa yanzu ba Fulani ga baki ɗaya cike. Ya Allah na tuba, 'yan dauran ma yanzu mutum nawa ne suke jin Fulatanci? Sai dai in ka je Jirɗeɗe ko ka je Ƙarƙarku da 'yan ƙauyukan da suke kewayen nan. Yawa, to ana ji ko? In an zo kamun, in lokacin saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, irkab wa nahnu namshi, mu mun yafe maka lokacin hawan mu, mu ma tafi a ƙasa. Fa yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma antuma bi aqwa minni, ai ku fi ni ƙarfin da zan tafiya ba, wa ma ana bi aghna 'anil ajri minkuma, ni kuma ban kai yadda zan haƙura da ladan a ce ku kun fi ni sallah ba. Magana ce ta sallah da ba, ni ma ina son in haula in samu ladan. Sanda kake tafiya a kafar, tunda dole ce ta saka haka, ladan ka karuwa yake yi. Ita dai kawai wahala in ka nufe ta saboda ita, to ba magana ka samu ƙarin lada. Amma in ta kama ka dole, ko dai ka sha wahalar ko ka fasa yi wa Allah da'a, in ka haƙura ka sha wahala, za ka samu ƙarin lada. Saboda Allah ya ce wala zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun. Kaga nasabun din, sannan a ƙarshe ce fi sabilillahi. To in dai zuwa zuwa ya same ka, ba kai ne ka nemo wahalar ba, to lada za ka samu, ƙara samun lada za. To kun ga a nan me za mu cira a cikin fallar Sayyidina Aliyu? Na ɗaya, ya kasance an rarraba mutane, shi an haɗa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu fahimta a nan a cikin falalarsa ya yi haƙuri, ya fifita Annabi a kansa, wanda haka ya kamata mumini ya zama. Kuma a ciki falalar Annabi sama ta fitowa fili ma a ciki fiye da ta kowa, kasancewar ba shi da babakere, ba shi da fifita kansa. A matsayinsa na shugaba ba ware masa komai ake da yafi na talakawansa ba. Yadda talakawan suke ji haka shi ma yake ji. Ina ma dai da shugabannin mu yanzu za su zaɓi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi su koyi da shi. To daga cikin abubuwan da za su ƙara fito mana da falalar Sayyidina Aliyu a labarin yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Mus'ab ibn Umair, manzo Allah ya bashi a tuta. A ranar tutar manzo Allah sama farace aka bashi. To manzo Allah sama kuma a gabansa ya saka wa'insu suna riƙe da wa'insu tutoci guda biyu baƙaƙe. Ɗaya daga cikinsu Aliyu aka bawa, an sa mata suna Al-Uqab. Ɗayar kuma manzo Allah sama sai ya ɗauko wani daga cikin mutanen Madina sai ya bashi. Al-Uqab ne Al-Uqab da Hausa? Na'am. Da Hausa Al-Uqab ana cewa gaggafa ko gaggafa. An san gaggafa ko? Ne gaggafa? Wani tsuntsu ne wanda ake cewa ba shi ya fi ma shaho da mikiya. Shine gaggafa ko gaggafa. Haka ne ko? Ko wani ne ya faɗi wani abu?
Wajen ka sai gaggafa sai
Mutum ƙaƙƙarfa? A'a, tsuntsu ne ai. Gaggafa ko gaggafa, akwai tatsuniyoyi da ƙarairayi da yawa akan tsuntsun nan gaggafa. Amma dai na akhudhu min zalika darsan. Annabi sallallahu alaihi yana yawan sawa abubuwansa suna. Raƙumansa ya sa musu suna, Kuma sunan akwai attayammun, neman albarkar kalmar da ma'anar wani lokacin. Ma'ana neman fatan abin da yake kalmar ya faru akan abin da aka sa wa suna. Da wuya kaga Annabi sama yana da abu bai sa masa suna ba. Wannan yana daga cikin hadiyuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da sai na Ali Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi aka ba wa al-uqab wannan bakar tutar. Wannan ya nuna jarumtarsa da kuma matsayinsa a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani kaya Sayyidina Aliyu ya sa? A lokacin Sayyidina Aliyu ya saka wasu kaya na gashi farare a ranar yaƙin Badar. Dalili ko saboda duk inda ya shiga a gane shi, saboda yana cikin ƴan gaba dai gaba dai. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, wal hadisi rawahu Ahmad wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa sahahahu al-Albani wa sahahahu aidan Ahmad Shakir alaihim jami'an rahmatullah. Daga Sayyidina Ali Allah ya kare yadda a gare shi yake cewa ranar da ake wannan gumurzin, wani barde da ake kiransa Uquba, wani barde da ake kiransa Utbah ibn Rabi'a taqaddama, sai ya fito gaba gadi, wa tabi'ahu ibnuhu wa akhuhu, ɗansa Al-Walid ibn Utba wanda daga baya musulunta, da kuma Shaiba ɗan uwan Utba ɗin, kun san baban Hindu ne, da ɗan uwanta da kuma baffanta, sai suka fito fanada, sai shi Utba ɗin ya yi ihu ya ce man yubaris, waye shirya ya yi taho mu gama? Shine al-mubaraza, taho mu gama ake cewa a Hausa. Waye isa inda ɗa ya fito kamar a yanzu kenan ya faɗa haka. Fantadaba lahu shababun min al-ansar, sai wani matashi cikin matasan mutanen Madina ya tashi ya fuskance shi, yana zuwa ya ce gani ni na isa. Sai ce ko kuma wasu matasa ba mutum ɗaya ba suka taso suka yi kansa, saboda aljanna aka taho nema. Sai ce man antum, ku kuma suwaye, ku asuwa? Sai su wane ce ni ne wane dan wane dan wane wanda muka yi kaza muka yi kaza, ni kuma ni ne wane dan wane mai kaza da kaza, ni ma ni ne wane dan wane mai kaza da kaza. Sai ce la hajatu lana fikum, ba irin ku muke so ba, innama aradna bani ammina, muna son waɗanda jini ya haɗa mu da su, wanda in aka yi lissafi ma za a ga kakanmu ɗaya ko kuma kakannin mahaifanmu ɗaya, irin su muke so. Ku mutanen Madina ne, kun mana nisa, ba ku muke buƙata ba, in ji Utuba. To za su da yaji sai ga ai tayi aka yi musu, kuma ranar ba ranar tsoro ba ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa qum ya Hamza, ina kake Hamza, na ba da kai, tashi ka fita. Qum ya Aliyu, tashi kai ma Aliyu ka bi shi. Qum ya Ubaidatu ibn al-Harith, kai ma tashi. Wannan duka Qurayshawa ne, Hashimawa. Sai suka tashi kawai suka kan wa'annan. Fa aqbala Hamzatu ila Utba. To Hamza da ya tashi sai ya nufi mai dawa gaba ɗaya, shi ne Utba. Wa aqbaltu ila Shayba, ni kuma gani ina matashi amma sai na nufi kanin Utba, shine Shayba. Wa ikhtulifa baina Ubaidatu wal Walid darbatan. To Walid ibn Utba da shida Ubaidatu ibn al-Harith, kowa ya kai wa kowa tsara. Fa athkhana kullu wahidin minhuma sahibahu, kowane ɗaya daga cikin su sai da ya tara wa abokin gamawarsa jini. Al-ithkhan shine tara jini ko zubda jini da yawa. Yasa Allah subhanahu wataala ke cewa wa idza laqitumul ladhina kafaru, idan kuka gamu da arna a filin daga, fa darbar riqab, ku lazimci dukan wuyayensu kuna kakkashe su, Hatta idza askhantumuhum, har sai kun tara jini, kun zubda jini, kun tabbatar da cewa kun ci ƙarfin su, fashuddul wasaq, to sai ku fara daddaure su, kuna matsa daurin kasu ji da sauƙi. To in kun ta sake su an tafi gida, fa in ma nan ba'du, in kun ga dama ku sake su a kyauta, wa in ma fida'an, ko ku sa musu tara su biya sannan ku sake su. Haka za ku ta yi hatta tada alharbu aw zaraha, har a gama yaƙin. Amin. To sai na Ali ya ce to a wannan ranar a Ubaida ya kai sara, Walidu ya kai sara, wannan ma ya kai, kowanne kuma in ya kai saran sai ya samu. Summa milna ala alwalidi wahtamalna Ubaida. Hamza tuni ya gama da Utuba, shi ma Aliyu tuni ya gama da Shaiba. Wannan ba ma a buƙatar sai an baka labari, tuni an kai arna ƙasa. Yace sannan sai muka kai ɗauki, muka yi kan, muka kai wa Ubaida ɗauki, muka yi kan Walidu, muka finciki Ubaida, an gama da su, an yi bi babu ko ɗaya. Shi kuma muka zo muka ɗauko shi saboda a yi jinyarsa, saboda rayuwarsa tana da muhimmanci. Shi kuma Walidu dama Allah ya kaddara zai musulunta, ba dan Allah ya kaddara zai musulunta ba wallahi shi ma da sai sun aika da shi lahira. Aliyu zai iya cewa da Hamza, baba tafi da shi kawai, ƙyale ni da wannan arna. To amma Allah ya san zai musulunta daga yasa sai aka ɗaga mishi kafa. Wannan gumurzin da aka yi a wannan gabar, ai Allah ya saukar da Qur'ani kuma a ciki hadda Sayyidina Aliyu Allah yake. A cikin suratul Hajj Allah ya ce hazani khasmani, wannan ɓangare biyu ne da suka haɗu masu husuma, ikhtasamu fi rabbihim, da suka yi husuma game da lamarin ubangijinsu. To abin da aka ce ai humul ladhina tabarazu yawma badrin aliyun wa hamza wa Ubaidah ibn al-harith a gefe guda kenan, wa shaybatu wa Utbatu ibn rabi'a wa Utbatu ibn rabi'a wal walid ibn Utba, su kuma a ɓangare ɗaya. Wannan hadisi ne ingantacce, a kharajahu al-bukhari fi sahihihi wa an-nasa'i fi sunan al-kubra. Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi, a ranar Badar ba a san adadin mutanen da ya kai ƙasa ba. Shi kadai in ya nufi runduna, in ya ga duhuwa ta arna, in ya cikinsu sai dai kaga yana zub da kawuna. Kuma in ya hango ana kikikaka da wani musulmi, wasu arna biyu ko uku sun rufan masa, da yayi wajen, ko dai arnan su kece da gudu, ko kuma yanzu nan ya shayar da su gidauniyar halaka. Haka Sayyidina Aliyu ya dinga yi a yaƙin Badar. To amma za mu ji maƙaryata su kuma suna ɗaukar wannan ƙabiya. Yanzu don Allah a nan Sayyidina Aliyu yana da wata makusa dangane da abin da ya shafi yaƙin Badar, ko ɗaya babu. Yanzu don Allah wannan gaskiyar da ta inganta, wacce mun faɗa muke ce muku ya zo a littafi kaza, bata isa ba har sai kayi wa Sayyidina Aliyu ƙarya. To amma idan ka je ka duba abin nan Minhajul Karama na Ibn Mutahhar ko Ibn Mutahhir ala khilafin bayna at-tab al-Hilli, wanda Ibn Taymiyyah ya masa raddi a cikin Minhajus Sunna, in ka ji ƙaryar da ya zuba game da abin da ya shafi yaƙin Badar ɗin, da yadda Sayyidina Aliyu yake cewa Sayyidina Aliyu shi kaɗai ya kashe mutum 300 shi kaɗai, wanda kuma gaba ɗaya mutum nawa aka kashe a Badar ɗin. Ayan ka ce 300 to kusan duk Sayyidina Ali shi kaɗai ya kashe su kenan. Haka wannan ƙarya ne. Kuma sannan wai ya kashe 300, sannan kuma ragowar duk wanda aka kashe da har sai da Sayyidina Ali ya taya aka kashe shi. A wannan ƙarya ce. Ka tabbatar da Sayyidina Ali abin da ya tabbata. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna in ya zo yin raddi, wai kuma sai a samu ko dai waɗanda ba su da fahimta ko masu son zuciya, wai sun ce wai baya kan Sayyidina Ali, wai yana rage wa Sayyidina Ali daraja. Shi yana so ya kori wannan baƙar ƙaryar da aka yi ne domin a ƙyala abin da ya tabbata ma kaɗai an ya isa a kafa hujja da shi, kuma ya kama hankali, kuma ba a yi wa Allah laifi ba.
Sai a ce to kun gani ko yana nuna Sayyidina Ali bai isa ba. Anan zai ce to yanzu ka ce 300, to yanzu kana nufin kaza. To wayannan iftiradat ɗin da yake kawowa, sai a samu wasu makiya sai su ɗauko daidai wajen su ce kun ji baƙaƙen maganganun da Ibn Taymiyyah yake gaya wa Sayyidina Ali, wanda har a nan Najeriya mun ji wasu shehunnai wanda ake ce musu shehunnai, kuma wasu ma abin mamaki sai ga wasu ana siffanta su da wani nau'i na insafi, amma a daidai wa'annan wajen diga-digin su yana zamewa. Ni na ji wani social media yana cewa matsalarsa ɗaya, dole a yadda Ibn Taymiyyah bai wa Sayyidina Aliyu adalci ba, ya faɗi munanan maganganu game da Sayyidina Aliyu. Mu kuma mun karanta Minhajus Sunna, walillahi alhamdu wal minna, wallahi alazim ba mu ga wannan munanan maganganun ba. Mu Allah ya taimake mu ba mu shiga da neman kuskuren Ibn Taymiyyah ba. A nitsa muke karantawa sai mu ga a misali magana ce aka zuba ƙarya, sai ya ɗauko ƙaryar sai ce to yanzu mu ɗauka cewa 100 kun mai da shi ya zama kaza kenan. To in aka ɗauka Sayyidina Aliyu kaza da kaza a wannan maganar ala fardi kaza kaza, to a daidai nan sai ce wa sayyidina wai Ibn Taymiyyah bai yi wa Sayyidina Aliyu adalci ba, kuma ba haka ba ne. Duk da lasna fi difa'i an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. In kun tuna a ƙadiyar ƙarshe, karatun da muka yi na ƙarshe na 93 da muka zo Ghadir Khum, kun ga ai mun rufe da batun Ghadir Khum ko, da Sheikhul Islam a cikin Minhajus Sunna ya raunana hadisin Ghadir Khum, ba mu karanta maganar Sheikhul Albani bi rummatiha ba ta raddi da yawa Ibn Taymiyyah mai ƙarfi. Shine abin da muka rufe da shi kusan ma'luma ta ƙarshe a karatunmu, daga shi muka tafi hutun azumi. Saboda haka ba wai muna difa'i ne an janabi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alladhi la yumassu janabuhu ba abadan. Nawa ne ɗalibansa almajiransa suke masa raddi su mai masa da martani, kuma sun yi daidai. Kai ma an kai masa da martani a inda kai daidai ba wanda zai ce maka kanza. Amma dai ba za a zo a yi wa Allah da manzansa ƙarya, a yi wa su Sayyidina Aliyu ƙarya, kuma sannan a zo a zuba ido ana kallo. Shi yasa Ibn Taymiyyah Allah ya kansa da rahama yake cewa fa huwa min al-kadhib al-muftara. Wannan ƙarya ce da aka kirkira bi ittifaqi ahli al-ilmi al-alimin bis-siyar wal maghazi. Walam yadhkur hadha ahad yu'tamadu alayhi fi an-naql. Ba wani wanda ya ce Sayyidina Ali ya kashe mutum 300 a yaƙin Badar cikin mutanen da ake yarda da maganganun su, sai dai kuma ƙaryata. A wannan yaƙin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa kai minti 51, 51. To a wannan yaƙin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abubakar bushara, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, sannan kuma hadisin Ibn Sa'ad ya rawace shi a cikin At-Tabaqat, wa rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa qarrahu alayhi Az-Zahabi wa sahahahu aidan Ahmad Shakir. Allah ya ji kansa da rahama. Daga Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya min ni da Abubakar a ranar yaƙin Badar, ma ahadikuma Jibrilu wa ma al-akharu Mika'il. Kai Abubakar da Aliyu ku biyun nan a yanzu Jibrilu yana tare da ɗaya daga cikin ku yana take masa baya, ɗaya kuma Mika'il yana tare da shi. To wanne ne ba wanne ba? Ai ko Mika'ilin ne ya zama tare da kai mana in baka samu Jibrilin ba. Kuma duk a mutane in banda manzo Allah sallallahu ka taba jin an ga an cewa haka sai Aliyu da Abubakar. A ranar yaƙin Badar din kusan Allah umarni ya ba mala'iku, idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. To a ranar da mala'ikun suka sauko, kai ka san dai Jibril da Mika'il da sauransu su ne a gaba ko? To Jibril da Mika'il da aka tashi allocation, Aliyu da Abubakar aka ba wasu. Bisa ga wannan hadisi wanda Ahmad ya rawaito kuma wa rawahu al-Hakim wa sahahu wa rawahu Abubakar bin Abi Shayba. Wannan yana nuna mana falalar Sayyidina Aliyu. Sai manzo Allah ya ce wa Israfilu malakun azimun yashhadu al-qitala wa yakunu fi as-saf. Shi kuma Israfilu wanda aka ce shine zai busa ƙaho, babban mala'ika ne, shi ma ya zo yaƙin ya kuma tsaya a sahu.
Amma ka san in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Da haka a wannan dagar, a daidai wannan lokacin, Abubakar da Aliyu radiyallahu anhum su aka ba Jibrilu da Mika'il, saboda ko a cikin mala'iku ma su ne manya. To ina ganin sai mu dakata a haka. A iya nan yanzu yaƙin Badar muka shiga, ma ɗan tattaɓa ragowar yaƙoƙin a karatu na gaban mu ga irin jarumtar da Sayyidina Ali yayi, da ya zama mun ƙara samun madda a cikin karatuttukan mu. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah Ubangiji ya fi mana. A irin abin da aka yi kamar yau, idan akwai malami a cikin mahalarta, ni dai a karatuna in na yi jinkirin zuwa ba laifi ba ne malami ya zauna ya fara bayani. Wannan zai sa farko tukuna la'alla ya faɗi wani abin da ko ni ma in na zo ba zan faɗa ba, ko a abin da zan faɗa ɗin, ko kuma wataƙila ma Allah ya masa fatahi ya faɗi wani abin daban da ni ƙila ba a kansa zan yi magana ba. So don haka in dai ko baƙon malami ko cikin malamai da aka sani, lokacin karatu da zarar lokaci ya yi, ni kafin na iso, to a ba da dama a ci gaba da bayani, kuma kar a tsaya har sai na zo insha Allah. Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatun. Allah muna roƙonka halin da muke ciki a wannan duniya ta mu gaba ɗaya da kuma wannan yanki namu na rashin tsaro da rashin aminci, Ubangiji Allah ka musanya mana da yanayi na tsaro da aminci. Allah, abin da ke addabar ƙasarmu na fashi da makami da garkuwa da mutane wanda har yanzu ana nan ana ta yi, da kuma yara marasa tarbiyya 'yan daba masu haurawa su shiga gida su kashe mutum ko kuma su sare shi ko su masa ta'addanci su karɓi wani abu a wajensa. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Yau muka samu labarin ɗaya daga cikin abokananmu na da'awa, a Malam Albanin Kuri ake ce masa, ya fi shahara da Albanin Kuri. Kuri wani ƙauye ne a cikin jihar Gombe, yana kusa da garin Gombe, 'yan kilomitoci ne, yana jin bai kai kilomita 30 ko wani abu ba in ban manta ba. A nan ne garin su Malam Kabiru Gombe, a nan aka haife shi. To akwai shi Malam Ibrahim sunansa ina jin na gaskiya, ɗaya daga cikin matasa masu ƙoƙarin da'awa, ko ina yana shiga ya da'awa. Ina tuna farkon da na haɗu da shi a shekara ta 2012, wa'azi an gayyace ni wa'azi zuwa Zaria. Ni dai da na gan shi na zaci mutanen garin ne suka gayyato shi, su ma sun zaci ni na taho da shi. Ashe shi kawai yana bi duk inda zai ga za a yi wa'azi zai tsaya yi wa'azi. Daga baya yake gaya min haka. To jiya an ce wasu ko yadda aka fassara mana aka ce barayi sun shiga sun kashe shi har lahira. Sadaka yau ƙarfe 10 aka yi jana'izarsa a jihar Gombe. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya haskaka kabarinsa. Kullum a cikin karatu yake, kullum a cikin karatu yake. Duk shekara in muka zo posting ɗin malamai na tafsiri, malamai na ƙasa, a kwamitin da muke, ina cikin kwamiti na posting na ƙasa, yana ta kara kaina da kai kawo gudun kar a zara sunansa, lallai a tabbatar da shi a cikin wanda za a yi posting ɗinsu. In dai ka taɓa ganin sa to a wurin wa'azi ka taɓa gamuwa da shi. To a yau ya riga mu gidan gaskiya a jiya sakamakon ta'addanci da aka yi masa. Allah ya saka masa, mu ma kuma Allah ya saka mana. Wannan matsala da ake ciki ta Nijar, Allah kai ka fi sanin abin da ya fi zama alkhairi ga mutanen Nijar. Allah ka zaɓa musu abin da ya fi alkhairi. Allah ka tsare mutuncinsu da jininsu. Allah ka tsare mutuncinsu da jininsu. Allah ka tsare mutuncinsu da jininsu. Kusancin da ke tsakaninmu da Nijar na addini da kusancin da ke tsakaninmu da su na ƙasa da maƙwabtaka da ‘'yan uwanci, ‘'yan uwantaka na jini da kuma ‘'yan uwantaka ta tattalin arziki da al'adu, Ubangiji Allah ka tsare mana su. Allah kar ka bari wani can daga nesa ya zo ya cutar da mu, ya lalata mana wannan kusancin da ke tsakaninmu su. Allah muna roƙonka ‘'yan uwanmu a Sudan da suke fama da hali na kakanikayi da yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, Allah Ubangiji ka zama gatansu. Allah ka kawo musu sauƙi a cikin halin da suke ciki. Allah muna roƙonka, da yawa mutane sakamakon juyin zamani sun rasa jarinsu, wasu kuma jarinsu ya rame. Ubangiji muna roƙonka wanda duk ya rasa jarinsa Allah ka jibinci lamarinsa ka dawo masa da jarinsa. Allah wanda jarinsa ya rame saboda yanayi na tsadar rayuwa, Ubangiji Allah ka kaurara jarinsa. Allah muna roƙonka 'yan kasuwar mu ka sanya musu albarka a cikin kasuwanninsu.
Wayanda kuma ka tsare ya Ubangiji, wani abu bai taba su ba saboda tsadar rayuwa, Allah ka tabbatar musu da wannan tsarin da kariyar. Allah muna roƙonka duk tsadar farashi da tashin goron zabi na farashi da tsadar kayayyaki, Allah kar ka bari mu tagayyara. Allah kai ne kake ba mu a lokacin da komai yake da arha, ka ci gaba da ba mu, ka ƙara mana a lokacin da yake da tsada. Ubangiji Allah muna roƙonka kar ka taɓar da mu. Allah ka ƙara mana, kar ka rage mana. Allah muna roƙonka ka taimake mu, kar kuma ka taimaki wasu akan mu. Allah ka yi mana sutura, ka suturta mu. Allah ka tausaya mana. Allah ka yafe mana kusakuranmu. Allah muna roƙonka ka raba mu da cututtuka. Allah ka raba mu da damuwa ta zuci. Allah ka raba mu da bashi. Allah ka raba mu da musiba ta haya. Allah muna roƙonka duk wani abu da yake iya kawo mutum ɗan adam matsala, Allah ka raba mu da shi. Allah ka raba mu da matsalarsa. ‘Ya'yanmu Allah ka shirya mana su. Allah wanda duk yake da ɗa kankararre, Ubangiji Allah ka gyara masa shi. Wanda kuma yake da ‘ya'ya shiryayyu, Allah ka bar su akan shiryarsu. Allah ka shiryar da matayenmu. Wanda yake da mata fantararriya, Allah ka gyara masa, ka shirya masa. Wanda kuma duk yake da mata shiryayya, Allah ka tabbatar da ita akan shirya. Kuma Allah ka shirya mu, Allah ka gyara mu. Duk wanda ka jarraba da wani abu na zunubi ko na sako ko na cuta ko na cutarwa, Allah ka yaye masa. Allah muna roƙonka kuma muna tawassuli da kyawawan sunayenka da kyawawan sifofinka, kar ka bari mu rasa imanin mu. Allah ka sa ranar da za mu mutu ta zama ita ce mafi kyawun ranar mu, mafi farin cikin ranar mu, mafi soyuwar ranar mu a gurinka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yaye mana fitina ta kabari. Allah kuma ka tashe mu muna mu'mine a tutar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sauƙaƙe mana fitintunu na lahira. Allah ka sa mu aljanna gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ازواجه وذرياته كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ازواجه وذرياته كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. رب اغفر لنا ولوالدينا ولأئمة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.